Da warhaka, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa Koriya ta Kudu ta ce shawarar da Japan ta bayar ta sakin gurɓataccen ruwa daga tashar makamashin nukiliya ta Fukushima ta yi daidai da dokokin ƙasa da ƙasa. Gwamnatin Brazil ta ce adadin sare itatuwa a dajin Amazon ya ragu da kashi 3 cikin watanni 6 na farkon wa'adin mulkin shugaba Luiz Inacio wato Inacio Lula da Silva. A Najeriya, ƙwararru sun buƙaci gwamnati ta hukunta masu hannu a badakalar kawar da man fetur ɗin ƙasar zuwa ƙasashe makwabta.
Wani lokaci za a ce an kawo jirgi kuma babu jirgin, illa dai kawai za a kawo invoice na bogi kamar su bill of lading da wasu abubuwa na ƙarya sa haɗa baki da officials na gwamnati. Dole ne su a ɗauki mataki kan wanda aka samu su laifi, a kama shi, a hukunta shi.
To yayin da kamfanin Twitter ya barazanar maka mai kamfanin Facebook a gaban kotu kan zargin satar fasaha wajen ƙirƙiro Threads don yi masa kishiya. To ko menene bambancin shafukan biyu?
Kusan duk abin da zaka yi a Twitter din zaka yi a nan, zaka sa hoto, zaka yi rubutu, zaka yi retweeting, zai zama sauƙi sosai ga al'umma. Shi mai Twitter ya kawo waɗansu ƙa'idoji na kuɗi, sannan kuma ya takaita yawan saƙonnin da zaka gani.
To amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Gwamnatin Koriya ta Kudu ta ce shawarar da Japan ta bayar ta sakin gurɓataccen ruwa daga tashar makamashin nukiliya ta Fukushima da ta lalace ta dace da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. Jami'ai dai sun ce ko kuma sun musanta, wato sun ce suna mutunta binciken da hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi da ke nuna cewa tasirin burbushin sinadarin nukiliyar da ya rage a wajen ba zai haifar da wata illa ga mutane da muhalli ba.
But the judgment is unlikely to be welcomed by many South Korean people.
Wakilin BBC ya ce zai yi wuya 'yan Koriya ta Kudu da suka sha gudanar da zanga-zangar nuna adawa da sako ruwan su yi na'am da wannan mataki da gwamnatinsu ta ɗauka saboda fargabar kada abin ya ƙare a kansu. Ita dai China ta ce a wani mataki na yi wa kanta ƙiyamar laili, ta haramta shigo da abinci daga wasu larduna 10 na Japan. Kamfanin Twitter ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a a kan kamfanin fasaha na Meta game da ƙirƙiro manhajar Threads domin yi masa kishiya. BBC ta ga wata wasiƙa da lauyan Twitter Alex Spiro ya aika wa shugaban kamfanin Meta da ya mallaki Facebook da Instagram da WhatsApp da kuma Threads ɗin, wato Mark Zuckerberg, inda a ciki yake zarginsa da satar fasaha da dabarun kasuwanci na Twitter rana tsaka da gangan. Wasiƙar ta kuma yi iƙirarin cewa Meta ya ɗauki hayar tsofaffin ma'aikatan Twitter domin taimakawa wajen ƙirƙirar sabuwar manhajar ta Threads. Kamfanin na Meta ya musanta wannan zargi. Mamallakin Twitter Elon Musk ya wallafa wani saƙo ranar Alhamis jiya kenan inda yake cewa gasa aba ce mai kyau, satar fasaha kuma ta saba da haka. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a ƙara ɗaukar matakai domin tunkarar matsalolin tsaro cikin gaggawa a Haiti. Mr. Guterres, wanda ya ziyarci ƙasar a makon da ya gabata, ya ce shi da kansa ya ga irin mawuyacin halin da ake ciki, inda ya kira da a tura dakarun ƙasa da ƙasa cikin gaggawa.
The world must act now to stem the violence and
Ya ce dole ne duniya ta tashi tsaye wajen kawo ƙarshen tashin hankalin da kuma tabbatar da zaman lafiya. Ministan harkokin wajen Haiti, Jean Victor Geneus, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya na da alhakin daidaita al'amura a Haiti. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin lafiya a Najeriya sun sanar da barkewar cutar mashaƙo a babban birnin ƙasar Abuja bayan mutuwar wani yaro ɗan shekara 4. Cutar da ke yaɗuwa sosai na iya haifar da wahalar numfashi da matsalolin zuciya waɗanda ka iya janyo mutuwa, musamman ma ga ƙananan yara. Cibiyar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce an samu ɓullar cutar a faɗin ƙasar tun ƙarshen shekarar da ta gabata, inda kusan mutane 800 suka kamu sannan aƙalla 80 suka mutu. Ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar na cikin mutanen da ba a yi musu allurar rigakafin cutar ba, duk da cewa tana cikin tsarin rigakafin da ake yi wa ƙananan yara a ƙasar. Gwamnatin Brazil ta ce adadin sare itatuwa a dajin Amazon ya ragu da kashi 3 cikin watanni 6 na farkon wa'adin mulkin shugaba Luiz wato Inacio Lula da Silva.
Satellite data from Brazil's National Institute of Space Research.
Wakiliyar BBC ta ce bayanan cibiyar binciken sararin samaniyar ƙasar sun nuna cewa girman murabba'in kilomita 2,650 na faɗin dajin aka sare.
A farkon rabin shekarar nan, abin da ke nufin adadin ya ragu idan aka kwatanta da 4,000 da aka sare bara. Shugaba Lula da Silva ya yi alƙawarin kawo ƙarshen lalata dajin mafi girma a duniya, wanda yake zargin an yi wa riƙon sakaina zamanin wanda ya gabace shi, Jair Bolsonaro. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuban da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara da Najeriya, inda wasu ƙwararru suka buƙaci gwamnati ta hukunta masu hannu a badakalar kawar da man fetur ɗin ƙasar zuwa ƙasashe makwabta. Wannan dai na zuwa ne bayan sanarwar da hukumar samarwa da ƙayyade farashin man fetur ta Najeriya ta fitar cewa an samu raguwa a yawan man da jama'ar ƙasar ke sha tun bayan janye tallafin man da gwamnati ta yi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Ƙididdigar da hukumar samarwa da ƙayyade farashin man fetur ta Najeriya ta fitar ta nuna cewa an samu raguwar kashi 28 cikin 100 na man fetur ɗin da jama'ar ƙasar suka sha a cikin watan Yuni idan aka kwatanta da wanda aka saba sha a baya. Hukumar ta ce litar mai miliyan 48,43,000 aka sha a cikin watan Yunin, kuma a baya an saba shan litar mai miliyan 66,900. Injiniya Yabagi Sani ƙwararre ne a fannin mai, kuma ya goyi bayan dalilin da hukumar ta bayar kan wannan raguwa da aka samu.
Tallafin da gwamnati ke bayarwa don talaka ya ji daɗi, an san wasu ne suke tsira sace kuɗin nan. Don wani lokaci za a ce an kawo jirgi kuma babu jirgin, illa dai kawai za a kawo invoice na bogi kamar su bill of lading da wasu abubuwa na ƙarya, ta haɗa baki da masu wato su officials na gwamnati, sai sun su biya kuɗin. To kaga tunda an ce tallafin, ka san ba wanda ba zai yiwu ba kuma.
Wannan ƙididdiga dai tana ƙara tabbatar da zargin da aka daɗe ana yi cewa akwai wasu masu amfana da badakalar man fetur ɗin Najeriya, kuma injiniya Yabagi Sani ya ce dole a ɗauki matakin da ya dace don kaucewa sake samun irin hakan a nan gaba.
Mutane NNPC da kuma wanda suke PPRA, duk waɗannan su ne ya kamata a tambaye su a me ya kawo wannan, me yasa aka ce da ana samun lita miliyan 63 da kuma abin da fiye da haka. Za a ce abu ya zo kasa da miliyan 30 da wani abu ko 40 ma ake cewa. To kaga dole ne a tambaya a yi ina mai din da ake cewa ana sha, ina yake kuɗin nan kuma da aka biya, a bincika mana. Shi ne sa dole ne a ɗauki mataki kan wanda aka samu da laifi, a kama shi, a hukunta shi.
Tallafin man da Najeriya ta daɗe tana bayarwa ya sa a baya ana samun man a cikin farashi mai rahusa a ƙasar, kafin daga baya gwamnati ta ɗauki matakin janye tallafin. A bara gwamnatin ƙasar ta ce ta kashe dala biliyan 10 wajen biyan tallafin mai, kuma a yanzu da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sanar da soke tallafin, gwamnati za ta iya samun dama ta amfani da kuɗin tallafin da yawan su ya kai dala miliyan 5 wajen gudanar da ayyukan gina ƙasa. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To batun tattalin arziki sai kuma na tsaftar muhalli, inda hukumar kwashe shara ta jihar Lagos, wato LAWMA, ta ce daga yau Juma'a ne za ta fara rufe gidajen da ba su da kwandunan zuba shara a wasu sassan jihar. Wannan dai na zuwa ne bayan sanarwar da aka yi watanni 2 da suka gabata, inda aka buƙaci masu gidajen da wato masu gidaje da mazauna wurare su sami isassun kwandunan zuba shara a gidajensu. Wakilin na Lagos ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar ta ce an ɗauki matakin ne da nufin ƙarfafa halayyar kula da muhalli da kuma rage gurɓatar yanayi a birni mai cunkoson bil'adama sama da miliyan 20. Babban darakta hukumar kula da kwashe shara ta LAWMA a jihar, Kunle Adebiyi, wanda ya bayyana hakan cikin wata sanarwa, ya ce an bayar da lokaci mai tsawo game da sanarwar ga gidajen domin su sayi kwandunan shara. Gwamnatin jihar dai na ƙoƙarin cusa halaye masu kyau domin kula da muhalli kuma su goyi bayan ƙoƙarinta don samar da yanayi mai tsafta. Wani abu da ta ce zai taimaka a katafta birnin cikin sahun birane mafi tsafta da nagartar zama a ciki. Jami'an duba gari ƙarƙashin rundunar tabbatar da tsaro ta LAWMA za su kai ziyarar ganewa idanunsu don gano abubuwan da ke faruwa cikin ƙwaryar birnin Lagos da wajensa da ɗaiɗaikun mutane da gidaje da kasuwanni da kuma ofisoshi da suka yi watsi da ƙa'idodin kula da shara.
To koya mazauna jihar Lagos suka ji da sabon matakin hukumar Loma na gargaɗin cewa za ta rufe gidajensu idan aka samu sai kwandunan shara ba?
Matakin da gwamnatin jihar Legas take ɗauka a tsabtata muhalli ta yi daidai. Akwai gidajen da ba su da dasbin zuba shara, sai dai in dare ya yi su ɗauko shara su zo ko kan titi su juye ta, su sa mata wuta ta cinye, tana wari tana ƙauri a tituna.
It's very important. We must use it to make Lagos to clean.
Muna buƙatar wannan, yana da muhimmanci.
It's very important. We must use it.
Dole ne mu yi amfani da shi don tsaftace Legas.
To make Lagos to clean.
Duba magudanan ruwan namu sun cika da datti. Ku kama mu, kun san cewa muna da taurin kai a Legas. Muna buƙatar jami'an tsaron da ba za su iya ƙasa a gwiwa ba domin su saisaita mu daidai.
I don't even know what to say because assuming that those PSP are coming regularly, if they say they will see house and people, that one will be understandable.
Ban ma san me zan ce ba. Da a ce PSP, wato jami'an kula da sharar, suna zuwa akai-akai kuma suka yi gargaɗin za su rufe gidaje, abu ne da za a fahimta. Amma idan ba sa zuwa akai-akai, yayin da kuke biya a kowane wata guda sau biyu ko uku, kawai za su zo ne a wata. Ta yaya za ku yi tsammanin wani zai biya kuɗin wannan kwandon shara? Idan gwamnati ta ce za ta rufe gidaje, to kuwa za su rufe baki ɗayan gidaje a Legas kenan.
Idan dai ana iya tunawa, a shekarun baya ana yi wa birnin Lagos kirari da cunkus ɗakin tsumma sakamakon yawan bil'adama da kuma tarin cunkoso da matsi a wani yanayi da kula da muhalli ya zama babban ƙalubale, har sai lokacin da Bola Ahmed Tinubu, tsohon gwamnan jihar Lagos kuma shugaban ƙasa na yanzu, ya karɓi ragamar mulkin jihar aka farfado da ayyuka na duba gari da kuma kwashe shara shekaru da dama a baya. Da dadewa dai gwamnatin jihar Lagos ta damƙa ayyukan kwashe shara a hannun kamfanoni na haɗin gwiwa masu zaman kansu a jihar ta Lagos. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakatariyar harkokin kuɗin Amurka wato Janet Yellen ta fara wasu taruka na manyan kusoshi a Beijing a matsayin wani ɓangare na kyautata diflomasiyya da ya kai sakataren harkokin wajen Amurka ziyartar China a watan da ya gabata da kuma ziyarar John Kerry a mako mai zuwa. Manufar hakan dai ita ce neman dawo da yarda da juna tsakanin manyan ƙasashe, wato manyan ƙasashen na duniya biyu, wato Amurka da China. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Ana ganin duk da wannan mataki na ƙoƙarin ɗinke barakar da ke tsakanin waɗannan manyan ƙasashe biyu na duniya ta fannin tattalin arziki da soji, Amurka da China, abu ne mai wuya irin wannan taro ya kawar da zargin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sakatariyar kuɗin ta Amurka Janet Yellen ta fito fili ta bayyana cewa raba tattalin arzikin ƙasashen biyu na China da Amurka, ta ce abu ne da zai iya kasancewa babban bala'i, wanda wannan kalami yake nuna muhimmancin tafiyarsu tare aƙalla. Kafin tashinta zuwa Beijing, ta soki zamanin gwamnatin Donald Trump kan yadda a lokacin Amurka ta rinka sanya wa China haraji iri-iri. A dangane da hakan, ta bayar da tabbacin cewa Amurka ba za ta yi abin da zai takura ci gaban tattalin arzikin China ba. Masana na ganin dangantakar ƙasashen biyu ko ba komai ta sauya sosai, to amma waɗannan kalamai na sakatariyar ba lalle su sauya yadda alaƙar take ba. Ita ma gwamnatin Amurka ta yanzu ƙarƙashin Joe Biden a nata tsarin tana ƙoƙarin rage yawan kayayyakin fasaha zuwa China. Matakin da China ke ramko da takaita fitar da kayayyakin da ake haɗa farantin samar da lantarki ta hasken rana da kuma kayayyakin yin mota mai amfani da lantarki. Haka kuma, yayin da Ms. Yellen ke sauka a Beijing, Shugaba Xi Jinping ya gaya shugabannin sojin ƙasarsa a gabashi cewa dole ne su zauna cikin ɗamarar yaƙi.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. A Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16. Haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labaran kasuwanci da kuma cikakkun labaran wasanni. Kamfanin Twitter ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan kamfanin fasaha na Meta game da ƙirƙiro manhajar Threads domin yi masa kishiya. BBC dai ta ga wata wasiƙa da lauyan Twitter Alex Spiro ya aika wa shugaban kamfanin Meta da ya mallaki Facebook da Instagram da WhatsApp da kuma Threads ɗin, Mark Zuckerberg, Inda a ciki yake zargin su da satar fasaha da dabarun kasuwanci na Twitter. Kimanin mutane miliyan 30 ne dai wato suka fara amfani da sabuwar manhajar ta Threads zuwa yanzu. Game da yadda manhajar take, na tattauna da Dr. Aliyu Tilde, wanda ya fice wajen amfani da shafukan sada zumunta a Najeriya.
Tana aiki ne ta hanyar Instagram. Duk wanda yake da account na Instagram yana da sauƙi, nan da nan yana iya joining ɗinta ba tare da damuwa ba. Idan ka shiga manhaja ɗin, zaka ji kamar kana gida ne, ba wai wani sabon abu ba ne sosai a gunka.
Amma ta Instagram ne kawai ake sauke ita wannan manhaja, ko za a iya zuwa rumbun sauke manhajoji na App Store ga masu amfani da iPhone, sannan kuma Play Store ga masu amfani da Android domin sauke ita wannan manhaja?
Dama kawai za ka je rumbun sauke manhajoji ne kawai, idan ka je ka gani shikenan, sai kawai ka sauke. To wajen da za su yi maka rijista, usually za ka ga account ɗinka na Instagram ya bayyana, za ka ga da shi za ka shiga, shikenan. Idan suka gama maka rijista, shikenan, da za ka riƙa danna a fuskan manhaja ɗin kawai kai tsaye, shikenan ka shiga. Kuma idan ka ce su riƙa aiko maka da notifications, za su riƙa aikowa. Eh, na'am.
Shin menene bambanta ita wannan sabuwar manhaja da sauran manhajoji, musamman Twitter?
Ina ga abin da ya faru da Twitter a kwanakin nan watakila babban abin da zai bambanta su kenan. Don shi mai Twitter din ya kawo waɗansu ƙa'idoji na kuɗi, za ka riƙa biya a dala, za ka riƙa biyan kaza, za ka riƙa biyan kaza. Sannan kuma satin nan da ya wuce ya takaita yawan sakonnin da za ka gani. Akwai wanda za su hau sai kawai su ga ai sun riga sun cinye wannan adadin, kuma shi kenan ba za su sake ganin komai ba. To wannan abin ya sa mutane sun dan fara gajiya da yadda yake gudanar da Twitter ɗin tun lokacin da ya saye shi. To fitowar wannan manhaja wacce take mai sauƙi ne ce, kuma wacce take daga kamfani ne wanda aka riga aka saba da ita, kuma kusan duk abin da zaka yi a Twitter din zaka yi a nan, zaka sa hoto, zaka yi rubutu, zaka yi retweeting, ba wai share irin na Facebook ba, zai zama sauƙi sosai ga al'umma. Sannan kuma zuwa yanzu dai ba a nuna cewa za ka saya ba, cewa sai ka riƙa biya ko kuma a wani lokaci haka.
Ka yi rijista ne kai ma, dokta?
Eh, na yi da sassafe, ina cikin waɗanda suka fara yi. Sannan kuma na je ni shafi na na Facebook na ɗora, na nuna cewa to ga fa wata sabuwar duniya ta zo. So ana sa mu yi amfani da ita wajen taimakawa al'umma, ba wajen tada hankali ba da bacin mutane da sauransu.
Dr. Aliyu Tilde kenan, fitacce a shafukan sada zumunta kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Matsakaicin farashin tikitin jirgin saman da fasinjoji ke biya a Najeriya ya karu da kashi 34.1% a cewar wani rahoton hukumar lura da ƙididdiga ta ƙasar NBS. A cewar rahoton, jihar Kebbi na da farashi mafi tsada na tikitin jiragen sama na sahu ɗaya a cikin watan Mayu na naira 80,000, sai jihar Bayelsa da ke biye da ita da naira 79,050, a yayin da jihar Abia ke da mafi kankanta na naira 69,800. Ƙwararru sun danganta hauhawar farashin tikitin kan yawan sauyawar farashin man jirgin sama. Mutane miliyan 10 ne suka yi rajista da sabuwar manhajar Threads ta kamfanin Meta a cikin sa'o'i 7 na farko bayan kaddamar da shi a jiya Alhamis, a cewar shugaban kamfanin Mark Zuckerberg. Ya kuma bayyana manhajar a matsayin abokiyar ƙawancen gogayya da kamfanin Twitter, wanda shugaban kamfanin Tesla Elon Musk ya saya a cikin watan Oktoba. Shugaban katafaren kamfanin haƙar ɗanyen mai da iskar gas na Shell ya bayyana cewa rage yawan samar da ɗanyen mai da iskar gas zai kasance abu mai cike da haɗari kana da rashin dabara. Will Sawan ya shaida BBC cewa har yanzu duniya na tsananin buƙatar ɗanyen mai da iskar gas ɗin, a yayin da yunkurin komawa amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli har yanzu bai kankama cikin sauri da zai iya maye gurbin su ba.
The reality is the energy system of today continues to desperately need oil and gas.
Ya ce gaskiyar lamarin shine tsarin samar da makamashin a yanzu na tsananin buƙatar ɗanyen mai da iskar gas kawai, kuma kafin a ce an kau daga wannan tsari, dole sai mun tabbatar da ganin mun bulo da sabbin ingantattun tsare-tsaren samar da makamashi tukuna, kuma bana ganin mun shiryawa hakan.
And we are not yet moving at the pace that requires that to happen.
Kamfanin SAIC Motor, mafi girma a kera motoci a ƙasar China, ya ce zai gina masana'antarsa ta farko a nahiyar Turai bayan gagarumin bunƙasar cinikin da ya samu. Kamfanin da ke ƙarƙashin ikon ƙasar ta China ya ce sabuwar masana'antar tasa za ta fara kera motoci masu amfani da lantarki.
To a gaida Bilkisu Babangida da labaran kasuwanci da tattalin arziki. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da damuna ke kankama a wasu sassan Najeriya, wani abu da ke ɗarsa fargaba a zukatan mutane, musamman ma dai manoma, shine ambaliyar ruwa. Ita ma hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya, wato NEMA, ta yi gargaɗin za a samu ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar 14 a cikin wannan wata na Yuli sakamakon mamakon ruwan sama. Shin wani irin shiri hukumomi suke yi domin kare afkuwar ambaliyar? Waɗanne hanyoyi ya kamata mutane su bi domin kare mahallansu daga ambaliyar ruwan? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga shirin da za mu kawo muku da maraicen yau Juma'a, sai ku aiko mana da saƙonninku a hausa@bbc.co.uk. Yanzu kuma sai Buhari Muhammad Fage da cikakkun labaran wasanni.
An shiga wani yanayi na neman mafita kan makomar ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe da ƙungiyarsa ta PSG. Shugaban ƙungiyar Nasir Al-Khalifa ya dage kan cewa bai kamata ƙungiyar ta bar ɗan wasan kwantaraginsa ya ƙare ba, ya koma wata ƙungiya ba tare da sun samu komai akan cinikinsa ba. Cikin taron manema labarai da ya gudana lokacin da suka gabatar wa 'yan jarida sabon kocin ƙungiyar Luis Enrique, Al-Khalifa ya ce ba yadda za a yi Mbappe ya tafi daga ƙungiyar kyauta. Real Madrid ta kammala ɗaukar matashin ɗan wasan Turkiya ɗan shekara 18 Arda Güler daga Fenerbahce. Ɗan wasan da ake kira Messin Turkiya ya sanya hannu kan kwantaragin shekara 6 a Bernabeu, inda zai haɗu da ɗan wasan Ingila Jude Bellingham. Real Madrid bata bayyana nawa ta sai ɗan ƙwallon ba, amma rahotanni na cewa ya kai euro miliyan 20. A watan jiya ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa ciwa a Turkiya ƙwallo a tarihi. Wasu magoya bayan Real Madrid sun ce wannan ciniki ya musu daɗi.
Sunana Muhammad Musa Dona, yaro ne da ya taso a tauraron na haskawa, kuma manyan abokan hamayyar wato Barcelona sun je, amma hankalin yaron ya fi karkata ga zuwa Real Madrid din. Duk da dai cewa shi yaron yanayin wasansa ba irin yanayin wasan Real Madrid ba ne.
Yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take ta samun nasarorin ɗaukar samari kuma zaratan 'yan ƙwallon ƙafa wanda duniyar ƙwallon ƙafa, idanun duniyar ƙwallon ƙafa yake kansu, hakan na nuni da cewa za ta iya ƙara lashe gasar kofin zakarun Turai nan da shekara 5 ma mai zuwa.
Kyaftin ɗin Chelsea Cesar Azpilicueta ya kawo ƙarshen zamansa a ƙungiyar na tsawon shekara 11, ya koma Atletico Madrid da ke Spaniya. Ɗan wasan mai shekara 33 da ya sanya hannu kan kwantaragin shekara 2 yana da sauran shekara guda a Chelsea. Ya wallafa bidiyon bankwana ga magoya bayan Chelsea a shafinsa na intanet cike da hawaye.
It's difficult to express with words what
Azpilicueta yake cewa abu ne mai wuya na bayyana yadda nake ji cikin kalmomi, amma abu ne mai daɗi zama a Chelsea. Kuma ina yi wa magoya baya da kowa da kowa godiya da haɗin kai da aka bamu. Magoya bayan Chelsea sun ce tarihi ba zai manta da kyaftin ɗin nasu ba.
Chelsea ba za su taɓa mantawa da shi ba, don in ka kalli yanayin yadda ya bal ɗinsa a Chelsea. Ya samu gagaruman nasarori masu yawa irin su Premier, su FA Cup, su Champions League, irin su abinan da sauran dai kwafa-kwafai da ya samu shekara 11 a kulab ɗin nan, kuma ɗan bal ne mai kishi, mai son kulab ɗin. Don haka muna mai fatan alheri.
Sunana Maharaza Gambo daga Jos, babban birnin jihar Plateau State. Ya lokaci ya zo da zai bar mu, amma mun ji da tafiyansa, amma muna roƙon Allah, Allah sa ya tafi lafiya, kuma wanda za mu samu ya zamanto masu haƙuri ne da kuma discipline inda yadda shi yake da shi mora sosai.
Bayer Leverkusen ta kammala ɗaukan Granit Xhaka daga Arsenal kan kuɗi fam miliyan 25, ya kuma sanya hannu ne kan kwantaragin shekara 5 zuwa 2028. Sai kuma ɗan wasan Arsenal William Saliba da ya tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar zuwa 2027 tare da zaɓin tsawaita ta da shekara guda.
Da haka ya bi sahun Saka, Martinelli, Ramsdale da kuma Gabriel na tsawaita kwantaraginsa. Ga ra'ayoyin magoya bayan Arsenal kan wannan batu.
Sabon taka leda da zamu yi wannan kakan da za ta zo, kaga yanzu mun samu wannan Bukayo Saka ya sake sabon kwantaragin shi, haka ma Gabriel Martinelli shi ma ya sake sabon kwantaragin shi, William Saliba. To kaga wannan yana nuna cewa akwai manufa kenan a ƙasa, wanda kuma ga su dukkan su in ka duba shekaru ne yara masu ƙananan shekaru. To wannan na nuna cewa ƙwazo da Arsenal suka yi wancan season da ya ƙare, to yanzu ma linka shi za a yi dan league za mu ci gaba ɗaya.
Wannan abu ya zo mana da asalin farin ciki da kuma annashuwa, saboda yara ne wanda suke da hazaƙa, suna da ƙoƙari. Ko wannan wasan kofi da muka da wannan gasan kofi da ya wuce na Premier, ba ƙaramin ƙoƙari suka yi mana ba, don suna daga cikin 'yan wasa da suka taimaka mana har muka kare a season a na biyu.
Za a yanke hukunci kan makomar ɗan wasan Manchester United Mason Greenwood gabanin a fara kakar Firimiya mai zuwa. Ba za a gabatar da ɗan ƙwallon ba a cikin jerin 'yan wasan Manchester United a atisayen da za su fara yi gabanin wasannin share fagen kaka. A watan Fabrairu ne aka dakatar da ɗan wasan mai shekara 21 daga atisaye, inda ƙungiyar ta ce sai ta kammala bincikenta na cikin gida akan ɗan wasan. Ko yaya masana ke kallon wannan lamari?
Ina ganin kamar dai kawai abin da ya shafe shi shine matsala irin ta Manchester da take da ƙarfin suna da ƙarfin siyasa ta ƙwallon ƙafa haka a can ƙasar Turai. Amma 'yan bal da yawa an tuhume su da laifin wannan abu na fyaɗe da wani abu makamancin haka ma. So kuma sun ci gaba da bal ɗinsu ma a kulablukan su, ga ɗaya nan a Arsenal Thomas Partey, ga wasu nan a ma dukkan kulabluka har su Cristiano Ronaldo, da akwai lokacin da aka su aka tuhume su da wannan matsalar amma suka sha. To shi kuma nan Manchester matsalar ta faru ne tsakanin su Manchester ɗin, ɓangaren harkar wasanni zalla a Manchester ɗin suna ganin kawai a dawo da shi ya ci gaba da yi tunda kotu ta wanke shi, kusan a ce an ajiye kes ɗin.
A gai da Ibrahim Salame Lemo. Dan wasan tennis ɗin Burtaniya Liam Broady ya samu nasara a wasan da ya fafata na Wimbledon. Broady mai shekara 29 ya yi nasara kan abokin wasansa ɗan ƙasar Norway Casper Ruud da ci 6-4 da 6-3 da 6 babu ko ɗaya. Ita ma gwarzuwar gasar Wimbledon Elena Rybakina ta kai zagaye na uku a gasar bayan nasarar da ta samu mai cike da jinkiri akan abokiyar wasanta Alice Cornet da ci 6-2 da 7-6 da 7-2.
To a gaida Buhari Muhammad Fage da ya gabatar da cikakkun labaran wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To babban labarinmu a shafin namu na Facebook na wato magana ne kan matakan rage haraji huɗu na Tinubu da kuma yadda wato suka shafe ku. Sannan akwai labarin da ke cewa Twitter zai maka mai Facebook a kotu saboda yi masa kishiya. Sannan akwai wani labarin da ke ƙarin bayani akan yadda 'yan fashin daji suka yi wasu garuruwa ƙofar rago a jihar Zamfara. Sannan akwai bidiyon wata mata da ke cewa tana son yara amma kuma ba ta son haihuwa. Yanzu kuma ga wasu saƙonni da kuka aiko mana game da labarin rikicin wato Twitter da kuma mai kamfanin Facebook. Ali Bello Alhaji na cewa idan giwaye biyu na faɗa, ciyawa ce take shan wahala, mu namu ido ne kawai. Yayin da Sadi Energy ke cewa hakan ya yi daidai domin masu amfani da waɗannan shafuka za su ci moriyar wasu abubuwan. Kuma sauro da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Muhammad Annuru Muhammad ya haɗa, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.